Muna yi wa Allah godiya ta yanda ya kaddara annabin sai ya bamu labari cewa duk wanda ya gina wa Allah masallaci, duk wanda ya gina wa Allah masallaci, a ji wannan hadisin, duk wanda ya gina wa Allah masallaci a bayan ƙasa, Allah ya yi alkawari zai gina masa gida da kansa a gidan aljanna. Sakamakon wanda ya gina masallaci a cikin al'umma ya ce ai sallah, Allah zai gina masa gida a gidan aljanna. Allahu akbar. Gina masallaci a cikin al'umma yana cikin kyautata wa mutane. Gina wa al'umma inda za su yi ibada yana cikin faranta wa mutane. Abun baya iya magantuwa, baya iya zantuwa. ‘Yan uwana, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa yana da cikin manya-manyan ayyuka da mutum zai yi a duniya shine aikin da amfaninsa zai yawaita, amfaninsa zai girma, tasirin wannan aikin zai ratsa mutane. Yana cikin ayyuka masu muhimmanci aikin da ladansa yake gudana yau da gobe, ya samu yau, gobe ya samu, jibi ya samu, gata ya samu, ya samu da azar, ya samu lada da la'asar, ya samu lada da magariba, ya samu lada da isha'i, ya samu lada da asubahi, shine gina masallaci. Duk wanda Allah ya masa arziki ya iya cire taransa ya yi wa Allah ɗaki, to kullum yana cikin samun lada ne. Shine ma azuma naf'uhu wa tasalsala khairuhu. Ba a iya bayani na ainihin ladan irin wannan babban aiki. Da haka ya ku uwana, gina masallaci da raya shi abu ne da Allah ya yi umarni a yi, ya ce a gina masallaci, a ɗaga, a ga masallaci daga nesa, a hanguwa sumiyarsa. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkar fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah. Da kuma duk wani aiki da muka sani na addini ana son a yi shi dan shine mutum zai rinka samun lada. Kar ku